Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar kullum, yau ma muna tafe da wani irin zunubin da ya kamata a ce mutum ya guje shi sosai, kar ya yadda ya kusance shi saboda girman wannan zunubi. Domin wannan zunubin ya ƙunshi ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga ka duk wanda ya ƙaryata ayar Allah subhanahu wa ta'ala, lalle fa ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale shi ba. Daga cikin wannan kuwa, wannan zunubin yana gadarwa da mutum ya kasance ya fita daga ainihin imani da wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya taho mana da shi, wanda shine Alkur'ani. Menene wannan zunubi? Shine tuhumtar sahabbai ko kuma zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da ka ɗauki sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɓace shi ko ka zage shi, to kamar kana tuhumtar sa ne da rashin adalci. Wannan rashin adalcin kuma zai ɗansu wurin isar da saƙon da shi wannan sahabin ya ɗauko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mutum ya rusa, duk wanda ya zagi sahabi to ya rusa ainihin alaƙa ko kuma gadar da take tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don babu yadda za ka yi ka rayu ko kuma babu yadda za ka yi ka samo hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bar ma maganan hadisai, har Alƙur'ani babu yadda za ka yi ka same shi matuƙar ka rusa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce su ba su iya ba ko kuma maƙaryata ne ko kuma sun yi abu kaza ko sun yi abu kaza. Ran da ka zage su to shikenan har Alƙur'ani ka ɗauka cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ka rusa, har Alƙur'ani ka rusa. Dan babbar tambaya da za a maka shine, ya kai ka samu Alƙur'ani? Ta hanyar sahabbai. Sahabban tunda ka ce ba su da adalci kaza kaza ne su, me yake gwada maka cewa wannan abu ba kirkiran shi ba suka yi suka ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? To kaga in kai haka kana ɓata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɓata addinin musulunci ne. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu daga wannan babban zunubi. Allah subhanahu wataala ya yi batu da dama a cikin Alkur'ani ta yadda yake gwada mana cewa sahabban nan mutane ne da Allah ya zaɓe su don su taya Annabi sallallahu alaihi wasallam riƙo risala, riƙo manzancinsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iya shekarun da Allah ya ƙaddara masa zai yi a duniya. Bayan ya tafi, to fa babu wanda za su riko addinin nan su taho da shi zuwa ga mutane, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah subhanahu wataala yake cewa ya yarda da su a wurare da dama a cikin Alkur'ani. Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum bi ihsanin, sai ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Waɗanda suka yi fice, suka yi fintinkau na daga 'yan fari, 'yan farko-farko na daga cikin muhajirun wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, da kuma ansar mutanen Madina, da waɗanda suke biyo bayansu, to radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, sannan kuma su ma sun yarda da Allah. To wannan yadda da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, babu fa lokacin da zaka zo ka ce Allah ya fasa wannan yardan. Ya yarda da su tun lokacin da ya yi maganar har zuwa bayan mutuwansu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Duk waɗanda suke ainihin cutar da muminai maza da muminai mata, su waye muminai da an yi magana? Sahabbai su ne farkon wanda za su fara shiga ciki, sai waɗanda za su biyo, sai sauran al'umma kuma su biyo su a baya. To duk wanda ya cutar da sahabi ta hanyar zagin shi, ta hanyar cewa ya yi ridda, ta hanyar nuna ƙasƙantar da shi, to a nan wurin ya sani faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, Allah subhanahu wata'ala zai kama shi ranar gobe kiyama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithansa ta yadda Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ma ya faɗa cewa dukkan wanda ya yi ƙoƙarin ya yi adawa da wani masoyin Allah subhanahu wata'ala, to ya sani cewa yana adawa ne da Allah, kuma ya ƙulla ɗamarar yaƙi ne da Allah subhanahu wata'ala. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga wurinsa, yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya ce zai yi adawa da waliyina, to lallai ina masa shelar yaƙi.
Waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, sahabbai su ne na farko a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai su ne na farko. Lokacin da mutum ya ce zai ɓace su, zai yi adawa da su, to ya shirya yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala. In ko ka shirya yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala, kafin a fara yaƙin ma an san wane ne zai ci yaƙin, wane ne kuma zai faɗi, za a yi galaba a kan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kame bakunan mu daga waɗannan manyan mutane. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin bayansu da suke musu addu'o'i na gari, kuma suna bin sawunsu yadda suka taka su ma su taka irin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe mu a zumrar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin san su da yi musu biyayya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya a nan gurin insha Allah, ku tare mu a shiri na gaba don jin wani sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.